Uban kowa ne zai shigo. Sai jama'a su official na jirgin suka roƙi alfarma cewa da Allah ya ɗan yi shifting daga gurin da yake zuwa wani waje, za a ba mai girma gwamna wannan kujera. Gwamna ya shiga ya zauna shi kaɗai, sai ita kujerar ta yi faɗi, akwai wani mutum a kusa da shi, sai ce masa, "Wannan gun ai mun yawa ni kaɗai, matso mu zauna tare." Da suka zauna da mutumin, shi dan wannan zai mamakin ya na faɗa wannan, dan ma da ni aka yi ba bai sani ba, amma mu muna da informers a ko'ina. Saboda haka a wannan lokacin shi mutumin shi da yake gaya masa, sai ce, "Ai Excellency, wannan seat din na wancan ne." Sai da aka kusa faɗa ma da shi sannan ya tashi ya bar kujera. Ita wannan din ita a jirgin kowa yana kallon sa, sai tashi. Yana tashi sai je wajen da mutumin yake a zaune, sai ce, "Da Allah da Annabi ka yafe mu, da Allah ka min aikin gafara, ni ban san haka aka yi ba." Wani mai zuwa ce, "Ai ni ne." Ice, "To da Allah da Annabi," ice, "to ni wallahi har da Allah ban taɓa ganin shugaba irin ka ba." A gurin ya karɓi lambar gwamna, shi ma ya karɓi lambarsa. Da aka fito a airport, mutane kallon mai girma gwamna suke yi. Wannan da i da mai yi kama ya yi koyi da Annabi sallallahu alaihi wasallam. A randa Annabi ya yi Isra'i daga Maka zuwa Masjidil Aqsa, zai Mi'raji daga Masjidil Aqsa har zuwa fadar Allah. A masallacin Masjidil Aqsa sai da Allah ya tara annabawan Allah 120,000 da 24,000 a wajen. Annabi yana zuwa da Jibrilu, isa ya buraka sai daure, sai ya shiga ya ga masallacin, ya shiga yana turmutsutsu, sai koma can ƙarshen baya sai zauna. Sai Allah ya ce, "Jibrilu, yau zan shugabantar da Muhammadu Rasulullahi
sallallahu alaihi wasallam.
Amma ka tashi ulul azm min ar-rusul su biyar, kowa ya tashi a nan ya faɗi matsayinsa." Sai aka fara da Annabi Adam. Kai waye kai? Sai ce.